Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To, barkanmu da dawowa. Kana mana bayanin muhimmancin duk abin da ya shafi rayuwar mutum zai kasance yana cikin Pi.
Yana cikin Pi Network. Abin da ya sa a 90s da aka ƙirƙiri internet, in ka kalla ai, da yawan mutane suna kallon shi wani shirme ne. Wanda ya zo yake demonstrating yadda internet yake, ya samu matsala da Turawa ma 'yan uwan shi.
Ba zan manta ba, ina jin mun yi wannan magana da kai, na nemi bidiyon nan ban gani ba, har shi ɗan jaridan yana mai dariya.
Yana dariya suke yi.
Could you imagine, yana cewa, "How is it possible?"
Amma Possible.
Eh,
But amma yanzu duniya ba za ta iya rayuwa babu internet ba. Saboda 70 to 80% of the financial flow na kuɗi a duniya is on internet. To yanzu me kake ɗauka tunda sun ce wancan wave 2 ne, wannan ne zai zo wave 3? Sai Pi ya kasance shi yana da RPC ɗin shi, server shi ne na daban, wanda ko da quantum computing technology ya zo ba zai iya breaking through ba, amma zai iya breaking through na waɗancan traditional means of cryptography ɗin. Shi yasa yanzu duniya take cikin ɗimuwar shift ɗin in wave 3 era. Duk wani token da zai zo, ko duk wani mining da za a yi a duniya, ko duk wani platform da zaka ga ana yi, suna so su yi upgrading ɗin shi ne da zai yi align da wave 3. To already Pi zaka je ka tarar a gurin, in ka zo ya zaka yi? Sannan shi ne tun farkon wave 2 ya ɗiba sama da mutum miliyan 60 suka tafi as a community. So me zai yi valuing waɗannan mutanen? So shi yasa na gaya ma duk mutumin da zai mu'amalanci duniyar gobe da take tunkarar mu, sai ya tsinci kanshi a cikin Pi Network. Kamar yadda yanzu ba mu yi aune ba muka tsinci kanmu a TikTok, ba mu yi aune ba muka tsinci kanmu a WhatsApp, ba mu yi aune ba muka tsinci kanmu a Twitter, ba mu yi aune ba YouTube, ba mu yi aune ba ya zama ma mutane addicted, algorithm ne. To can gurin sai ya kasance kuma akwai wani abu da yake tafiya da ɗan adam, kuɗi. You understand? Sai kasance akwai kuɗi a gurin. How do you think mutane za su yi flowing?
Kuma duk rayuwar ɗan adam yanzu akan kuɗi.
That is it.
Gaba ɗaya.
To sai suka yi creating wannan abin, shi yasa suka ɗauki tsawon lokaci. Da ta tashi sai ta ƙara yin magana guda biyu. Sai take cewa, maganar da ta faɗa ta ce Pi is non-conformist, ya tabbata. Pi ya kasance ƙawalwalniya yanzu. Baka isa ka gane inda ya dosa ba. Sai dai the only thing abin da ba sa buƙata ce ma zaune. You must contribute to the network.
And how can you contribute?
How can you contribute to the network? Na farko akwai policy. If you are not a good developer, ka yi Pi ɗin, bari sai ka kashe. In ni ba ɗan kasuwa ba ne, na samu kuɗi, ba zan ba wani ya juya mun ba yanzu, za a kuɗi min da kuɗi. Sai in riƙe, dan dinga cin abinci, kada in yi kisan gilla. Abin da zan ci na yau da kullum da iyalina, in biya ma yarana kuɗin makaranta is well enough. Dole kuma ɗan adam bai yiwu a ce a rayuwa bai iya komai ba, you have other skills. Dole kana da wani abu da ka iya yi ko yaya ne da za a biya ka. In dai ba wai ka bari zuciyarka ta mutu ba ne. So abin da ba sa so kenan, suna son ne kowa ya kasance yana da abin da yake yi.
Ma'ana ko da shoe shiner ne kai, ko kafinta ne kai, ko mai ɗan wake ne ke, ko mai ƙosai ne ke, you must be doing something that will generate revenue Shine.
Eh, you believe on to you. Shine difference between human and AI. Shine maganar da Nicholas ya yi. Different ɗin tsakanin ɗan adam da AI. Me AI zai iya yi, me ɗan adam zai iya yi. AI akwai abin da yake iya yi, akwai abin da kuma ɗan adam ne zai yi. Saboda hankalin da ɗabi'ar da nature of living ɗin da halittan wanda ya AI bai kai wanda ya ɗan adam ilimi ba.
Wane mutum?
To dole sai suka
Saboda ai wanda ya ɗan adam ne kuma ya ba
Shi ya ba ɗan adam ilimin da zai AI ɗin. To kuma ɗan adam yana beating ɗin AI ɗin. To amma kafin kai beating ɗin ɗan adam fa yana da wahala. Shi yasa sai suka fitar da shi a KYC. In ya kasance AI zai kalli ka iya beating ɗin shi a ID card, ka gane? Ka iya beating ɗin shi a hoto. To amma zan iya beating ɗinka? Shi yasa aka ce AI ɗin akwai validator, shine two people da suka yi working on authority na KYC, ka gane? To ka ji maganan da suka yi. So me ya kamata mutane su yi? Maganan da suka yi a duniya akan Miami, suna so su tabbatar ma da mutane ne Pi yana tafiya on utility ne with a value creation within the ecosystem. Value creation, su za su yi value in creation? Waɗanda suke da harkan kasuwanci su za su yi creating value ma wancan abin. Sai suka yi gwaji a enclosed network. Amma speculative ɗin da ake yi shine kuɗi ne Pi, ya za a sa mishi kuɗi ya ɗaga mishi daraja. Kaga ya zama ba wannan maganan suke yi ba. So duk wanda yake da hankali ya tabbatar da cewa wajen kashe kuɗin Pi ko wajen amfani da Pi, yana ecosystem ne, akwai DEX trading, akwai dApps da za su yi creating, akwai smart contract da ta magana a kai wanda zai dinga maka executing. Sannan za ka yi subscription da Pi, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin Starlink, ka biya, ka sai data, ka biya kuɗin NEPA. Me kuɗi yake yi a duniya? Medium of exchange. To shine Pi ya zo ya buga wannan role.
Yanzu kafin ka ansa wannan tambayar, bari mu amshi wannan sako, ku dakace mu.
Render some services useless because foundation models are so capable. And what is the thing that can help businesses survive this? Is it the users, the data, the network effect?